To jama'a, barkanmu da dawowa a cikin shirin na namu na amfanin ilimi ake da shi.
Kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawari, muka dawo daga shaƙatawa mu za muku bayani kan mutane bakwai ɗin nan. Mutane bakwai ɗin ba wasu ba ne sai mu. Da mu ne za mu aikata shi mu zama su. Su ne suka kasance na farkon su adalin shugaba. Na biyu, saurayin da ya tashi yana ibada. Na uku, mutumin da zuciyarsa yake ɗamfare da masallaci, idan ya fita daga masallacin har ya dawo.
Ɗinsu su ne mutane biyu waɗanda suka haɗu saboda Allah, suka rabu kuma saboda Allah, kuma suka koma saboda Allah. Biyar shine mutumin da ya tuna Allah shi kaɗai har ya zub da hawayensa.
To jama'a masu kallon mu, wa'annan mutane biyar kenan cikin guda bakwai ɗin da aka yi magana kansu. Saura guda biyu kenan.
Na shida shine mutumin da kyakkyawan mace ta neme shi saboda lalata, sai ya ce mata shi yana jin tsoron Allah. Na bakwai shine mutumin da ya ɓoye sadakarsa har hagunsa bata san abin da damansa ta bayar ba. To jama'a masu kallon mu, kada ka ji an ce adalci. Adalci ba da ni ba, adalci kai ma har kan kanka ne, sannan ni ma da mai magana mu kasance masu adalci. Adalci kuma lallai ba wai sai shugaba ba, kowa yana ma kansa adalci. Shi dai gaba ne.
Kowa ma shugaba ne, duk inda kake kai shugaba ne. Ba wai zai zama shugaba dole sai kana sarki ko wani abu ba.
Sosai kam.
In kana da yaron shago, kai shugaba ne a kan shi.
Ƙwarai kam. Yawwa, kasance kana da adalci a kowane abu.
In kana da iyali, kai shugaba ne a kansu. Dole ka zama adali a ko ina kake.
Yawwa.
Sai kuma na biyu yake magana akan saurayin ya tashi na ibada. Shi kuma wannan za mu magana kan iyaye ne don saboda su yi ƙoƙari su tarbiyyantar da yaransu da har yaran su tashi cikin ibada.
Ka tarbiyyantar da 'ya'yansu.
Shi yaro tun yana ƙarami ne ake tankwasa shi.
Ƙwarai kam. Ake yi masa.
Kamar magana Hausawa ne, Malama Maryam, da yake cewa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi.
Tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Ƙwarai.
Da ayar Qur'ani take magana akan ita sallah ta kasance mai ƙayyadadden lokaci ne akan shi mumuni. Shi mumuni, kamar inda muke magana kan iyaye, ita uwa idan ta tarbiyyantar da yaronta.
Ɗanta, ƙwarai kam. Tun yana yaro iyaye za su dole su tashi su tarbiyyantar da ɗan, saboda za ka ga wata uwa bata damu da al'amarin ɗanta ba, kuma shi su iyaye dole dama sai yaro yana ɗan samun wani abu daga gurin mahaifiyan shi, ya ga yadda mahaifiyan shi take yi, to shine zai kafu zai girma, za ka ga ya tashi yana ibada, yana sallah, har ya zama irin abin sha'awa a cikin mutane. Amma wata uwa sai ka ga kwata-kwata ita bata lura da al'amarin ɗanta ba. Za ka ji wata uwa tana cewa to ai yaro ne, kuma daga yarintan nan za ka ga idan mutum aka ba shi dama sai ka ga sun taso, ka ga wasu matasan ba ma su damu da sallah ba, ba su damu da irin dai wani abubuwa dai irin na ibada ba. To kin ga wannan kuma akwai matsala, ko ba gaskiya ba?
To ai Malama Maryam, ba wai uwa ta ce ma yaron ta tashi ki sallah ba ne ki kin gyara zama. Ya ganki ma kin tashi, wani yaro sai ga in ya ga uwar shi ta tashi ne sai ki ga ya tashi, ko ma in yana lura ma ko baki ce mai tashi ba ma zai ji a jikin shi ma sai ki ga shi ma ya ji ya tashi.
Ya tashi za ka ga ya tashi, haka ne. Tashi ba za haka za ma ka gani. Ƙwarai kam.
Sai ki zama uwa ke kina zaune sai ki ce mai sai ki tashi ki je ki sallah. Kina zuwa kina yin sallah ɗin, in kin dawo kin gan shi a zaune bai tashi ya sallah, sai ki ce mai kai ba ka da ba za ka yi sallah ba ne yau.
Bari ki ji in gaya miki, akwai wata kamar irin kakan yaron ne haka. To sai aka kawo mata ɗa, aka ce maman yaron ta ce za ta ɗan yi tafiya haka, ga yaron nan haka. To irin to sai kakan yaron take mamaki da lokacin sallah yayi. Yaro ne fa ƙarami, sai ta ga yana taɓa ta, yana ce mata lokacin sallah yayi. Sai abin yake ba ta mamaki. To sai ta je maman shi da ta dawo take cewa kai, a ban mata yaron nan. Da sauran sai take cewa menene yayi baba? Sai ta ce kai, ita abin da yake bata sha'awa da yaron, wai ta ga da lokacin sallah kamar sallar asuba. Lokacin da take samun daman wani daɗin bacci na zuwa mata. To lokacin shi kuma yaron zai ta tashin ta ya ce mata lokacin sallah yayi. To kin ga wannan ai abin sha'awa ne.
To ai shi Malama Maryam, shi yaro shi mai tarbiyya abin sha'awa ne, abin nuna ma jama'a ne. Ko baki je kin nuna ma jama'a kin ce yaron ki na tarbiyya ba, suka kalla tarbiyyan shi ma za ki ga ke kanki suna burge, suna yaba miki ne, su ce ke kin iya tarbiyyantar da yara.
Ƙwarai kam. Yes, ƙwarai kam.
Dan haka dan Allah iyaye mu dage.
Sosai kam. Amma sai ka ga wasu iyaye, gaskiya ya kamata iyaye a gyara.
Gaskiya ne, ya kamata iyaye gaskiya mu dage mu tarbiyyantar da yaran mu.
Gurin tarbiyyantar da 'ya'yanmu, saboda tun suna yara suke tashi kuma su zama abin sha'awa a cikin mutane.
Da yake shi shirin namu na 'yan uwantaka kuma da wayannan abubuwan da muke ta zayyanowa yanzu muka ji guda uku.
Na wata kenan. Ke za ku ta jiran, za ku ta jin su. Shine kamar yadda aka yi bayani akan cewa mutum zai kasance zuciyarshi tana ambaton zikiri, kamar zikiri shine kamar irin mutum zuciyarshi za ta dinga ambatan, zuciyarshi za ta dinga shi dai tunanin shi kullum akan shine Zuciyar shi ya za a yi masallaci kuma har izuwa ya dawo haka.
Zuciyar shi tana damfare da masallaci in ya To ai shi kamar misali, kamar yanzu in mutum ya zo sallan azahar kenan a masallaci,
Za ki ga ya kasance ko da ba lokacin sallan da ya yi ko ba a gayan mai ba, za ki ga ya kasance yana ji a jikin shi sakamakon sabo.
zaki
Kin san shi abin sabo ne.
eh, sabo ne sosai. Kuma kin ga in kin lura da irin waɗannan mutane, zaki wuya ki same su da irin munanan ayyuka. Dan saboda wani ayan Qur'ani da yake faɗa cewa shi sallah yana hani ga munanan ayyuka abin ƙi.
A gaskiya ba za ka same su ba.
To irin waɗannan mutane ki ga da wuya ki same su a munanan ayyuka, a munanan da irin wannan yawa za ki same su a munanan halaye.
Halaye dai irin dai wanda bai da amfani dai tuya.
Kuma idan iyaye, shi kuma wannan yana fara tun daga tarbiyya inda muka yi magana da yaro zai tashi yana cikin ibada. Tun yana ƙarami in mahaifiyar shi ta tare da shi da haka, za ki ga har ya girma a haka ɗin. Kuma in aka sami irin waɗannan kamar al'umma da yawa, za ki ga da wuya, za ki ga duk za su shirya da al'umma ne sosai sosai.
Sosai kam. Ƙwarai kam, to ya za a yi ka kasance kuma ka zama irin haka?
Ai wannan iyaye ne, most especially iyaye mata, dan saboda su ne suke gida kullum tare da 'ya'yansu. Shi mahaifi in ya fita, ko da yake mahaifi shi ma in ya dawo yana ɗan tarbiyyar da zai ba yaran shi, amma dai na mace
Musu ƙwarai kam. Za ka ga ko da mace za ka ga ya kasance mutum bai irin tarayya da abokanan banza haka.
banza sosai sosai.
Yauwa, saboda kin san abokanan banza su ma suna kawo ki ga dai mutum tarbiyya. Za ki ga ka daɗe kana ba ɗanka tarbiyya, amma kuma rana ɗaya mutum zai iya lalata maka ɗanka tarbiyya.
Ai shi wannan shine za a sai a ce mahaifa su kasance su zama sun iya zama da 'ya'yansu, 'ya'yansu na faɗa musu abubuwan da ke cikin zuciyarsu.
Ƙwarai kam, saboda
Kin ga in wannan iyaye suka zama, kin ga yaro ba zai je waje yana samu.
za ka ga ma iyaye suna alfahari da 'ya'yansu.
Sosai. Ai ko ba iyaye ba, ƙawaye ma uwa. Ni in yarinyar ki yanzu Maryam ta zama Salaha, ai ni ma zan alfahari da in ce ai yarinyar babbar ƙawata ce.
Amma ko idan baki da hali mai kyau, to uwa tana ƙoƙari ne ta raba ɗanta da wannan abu. To me ya janyo haka?
Gaskiya ne kuma.
Mummunan hali. To idan Allah iyaye ya kamata a gyara. So su haɗu su haɗu saboda Allah kuma su rabu saboda Allah. Shine za ka ga mutum zai kasance yana zaune, bai kasance zai kasance dai yana zaune ki ga irin yana abin da ya haɗu da shi shine akan abin da ya shafi
Kaman za a ce mutane biyu a aminan juna suna haɗuwa, abin da ke haɗa su kawai Allah ne, addinin Allah ne kawai duk inda duk zaman da su yi.
wa. Yauwa, za su tattauna akan addinin Allah ko irin program haka ko maulidi haka ko wani irin dai abu dai wanda dai kwata-kwata abin dai ba irin wani abin aibu dai haka, kin gane?
Za ki ga ko da ma ba su tare da juna, ƙila za su kira shi ya tunatar da shi kamar ranar Tuesday haka, ya kira shi ya ce mai ɗan uwa kar ka manta fa da yau tawassul.
Ke ko labarin gwagwarmaya ma kai. Ai addini dan Allah ne.
Eh sosai, duk amfanar da juna ne.
Balantana a ce wane ku taru ku haɗu ko ku karanta irin dai addu'a haka.
Addu'o'i da suka hau kanmu na ranaku.
To kin ga dai ai ya dai ƙa'idanta, amma ki ga wasu sun haɗu ɗin nan har a gama chapter duniya kawai ake, ba ma a tuna lahira.
Shirme ne ƙallo.
To kin ga yauwa da su gulmace gulmace da sauransu dai.
Su gulmace gulmace.
To kin ga ko ai shi wannan
Haɗuwansu da rabuwansu duk ya kasance saboda Allah ne.
duk ya kasance, yauwa, ya kasance
Shi kuma na biyar yana magana akan mutumin da ya tuna Allah har zai zub da hawaye saboda shi.
ya dai zub da hawayensa.
Kin ga kaman in ka keɓanci kanka ko kana cikin sallah ne kana karanta wasu ayoyi da ke magana kan azaban Allah, sai irin ka ji shi a jikinka, ko kuma kana ka kalli sararin samaniya, ka kalli irin ni'imomin da Allah ya maka, ka juya ka kalla kaji duk da Allah ya halitta da saboda kai ne, sai ka yi tunani da ɗan ƙila ko ka fita ka ɗan yi mai wani zunubi, ka ɗan yi laifi, sai ka tunani, sai ki ga irin zuciyanka ya baka, sai ka zub da hawaye saboda shi.
To. Ƙwarai kam. To. Allah ya sauka kanka. Ƙwarai kam.
Shi irin wannan zub da hawayen.
Zub da hawaye ya karkasu kala kala. Kin ga akwai zub da hawayen da zaki iya karanta Alƙur'ani mai girma. Idan Alƙur'ani mai girma ya zo akan ayar da ta kasance irin kamar ta tausayi, kin ga zaki zub da hawayenki. To kaga yana daga cikin gayan jarabawa a jarabce mutum da abubuwa guda biyu. A jarabce shi da mace, a jarabce shi da kuɗi, kuma duk ya iya tsallake wannan. To kun ga wannan ko wannan mutum ba ƙaramin muminin mutum ba ne.
Dan saboda akwai ko hadisi ne da yake faɗan in mutane biyu na mace da namiji suka haɗu a guri ɗaya, na ukun su shaiɗan ne.
Suka abu ɗaya shi ɗin ne.
To kin ga ai shaiɗan zai dinga yi mai magana a kunne.
Saƙe-saƙe, ita ma ya dinga mata saƙe-saƙe.
A'a, ita ai ta riga ya gama sakar da ita tunda har ta zo ta same shi.
Eh to haka ne kuma.
Shi dai kawai shaiɗan din shi zai dinga faɗa ma a kunne, amma kin ga ai ya iya daurewa ya ce mata yana jin tsoron Allah.
Amma kuma iya gaskiya wannan ba ƙaramin muminin mutum ba ne.
Ai ba ƙaramin mummunin mutum. Kuma akan na bakwai kuma na ƙarshe shine wanda yake magana akan wanda idan zai ba da sadaka yake ɓoye damansa har hagunsa bai san abin da zai ba da ba.
A kansa bai
Wannan sai mai magana kan Imam Zainul Abidin da zamanin shi, zaka ga in zai tashi da daddare ya fita ya ba da sadakan abinci, zaki ga number one ba wai yana gayyatan bayan shi ba ne su je su taimaka mishi.
bayan shi ba ne.
Zaki ga shi kaɗai ne zai fita, kuma shi ma mutanen da su kai mawa ba wai suna sanin
Yake fita.
Ya kai musu ba ne ko bai kai musu ba.
Ya kai musu ba ne, sai dai kawai je a ajiye musu a zauren su, sai da asuba an tashi za su je sallah sai su tuntuɓe da shi. Kuma har yayi wafati ba wasu san shi yake ba ba ne, sai bayan wafatin shi da suka ga an daina kawo musu, sannan suka fara tunanin cewa ashe shi ke kawo musu.
Waye ne?
Kin ga irin wannan kuma babban ɗabi'a ne mai kyau sosai. Da shi hadisin ya faɗe shi ne, an yi shi a dunƙule ne, ana nufin ba wai ka ɓoye hannun ba ne ka hannun hagunka ya sani. Of course duk abin da aka ba da a hannun hagunka dole zai sani.
Ya sani. Zai sani sosai kam.
Amma abin da ake nufi shine in zaka ba da sadaka ba wai dole sai makusantanka sun sani ba.
Ba dole sai mutum yauwa.
Kin san akwai masu ba da sadaka ake san sai sun yi shela ma, sai ya gama ba da sadakan.
Masu sadaka sai an ma sai an bari ga sai an yi shela ko kuma kai sai ba da ce kai ai wane na ba mawa sadaka. To kaga wannan ba sadaka ba ce.
Ba ma haka ba, sai ka ba da sadakan kaya sai kiga sai mutum ya fito sai kiga yana ce mai ashe ban san kayan haka zai maka kyau ba wallahi.
Wallahi kuwa kai to ai kin ga wannan kuwa sai a hankali ba sadaka ba ce.
Wallahi gaskiya. Na haka ƴan uwan mu lura da kyau in za mu ba da sadaka ba sai hannun hagun mu ya sani ba.
To jama'a masu kallon mu, da dukkan alamu lokaci na hararen mu, sai dai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kawo mu mako mai zuwa, sai mu ci gaba da kawo muku shirin nan namu na amfanin ilimi aiki da shi.
Akan maudu'in mu na ƴan uwantaka. Zai iya yiwuwa sati mai zuwa mu kawo muku manyan baƙi wanda za su taimaka mana wurin wannan shiri namu na maudu'in ƴan uwantaka.
Kama gayyato malamai saboda su taimaka mana gurin faɗaɗa maudu'in namu saboda shirin namu ya kammala.
A madadin wanda suka taimaka mana gurin kawo muku wannan shirin namu ya kammala, ni Ummu Kulsum Mika'il tare da abokiyar aiki na muke miƙa saƙon gaisuwar mu ta musamman zuwa ga jagorar harkar musulunci a Najeriya, Said Ibrahim Zakzaki Hafizullah.
Maryam Abdulsalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.